Amma duk da haka mutuwarsa ba ta zo da sauƙi ga sahabbansa ba. Sun san zai mutu. Ayoyi da yawa sun nuna innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk da cewa sun san da haka, amma da ya rasu sun kaɗu, sun girgizu, har Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya ji mutane suna cewa manzo Allah ya rasu, manzo Allah ya rasu, sai ya zare takobi ya ce duk wanda ya sake cewa manzo Allah ya rasu sai na sare kansa. Saboda zafin rabuwa da manzon Allah da masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar radiyallahu anhu wanda ya gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin halifa, ya sanya masa zuciya, ya ce masa, ya tashi ya faɗa mutane, ce duk wanda ya kasance yana bauta wa Muhammad, to Muhammad ya mutu, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda yake bauta wa Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. Allah raye ne ba mutuwa. Dama shi manzo Allah ya zo ne ya koya mutane bauta wa Allah, ba bauta masa ba shi. Dan Allah bai taɓa kira kan zuwa bauta masa ba. Ya zo ne ya kafa tauhidi. Me tauhidi? Bauta Allah shi kaɗai, ba a yi masa abokin tarayya kowane iri. La sharika lahu, laysa kamithlihi shay. Ba wanda yake kama da Allah, ba wanda ake masa aikin da ake wa Allah, babu shi. Komin girmansa babu shi. Shi manzo Allah kansa bai yi irshadi kan cewa a bauta masa ba. A'a. Shi kullum kira mutane zuwa ga Allah, bauta Allah shi kaɗai, bauta Allah shi kaɗai. Shine tauhidi. Kuma dukkan annabawa tun da kan annabi, duk aikin da aka turo su su yi kenan, su kira mutane zuwa ga tsarkake Allah da bauta shi kaɗai. Kuma abin da manzon Allah ya yi kenan, shine ake maganar tauhidi, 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 tauhidi. Tauhidi shine tsarkake Allah da bauta. Kar ka sarrafa kowane irin nau'i na ibada zuwa ga kowa sai Allah. Wannan shine abin da manzon Allah ya kira a kai, kuma shine annabawa da suka gabace suka kira a kai, kuma shine magabata na ƙwarai da suka biyo bayansa suka yi ta kira a kai zuwa ga bautar Allah shi kaɗai da kuma raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me sunna? Dama abu biyu ne: ka bauta Allah shi kaɗai kamar yadda sunna ta zo da shi, shine ma'anar sunna. Ka bauta wa Allah shi kaɗai yadda manzon Allah ya koyar a bauta masa, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine raya sunnar. An gane ko? Saboda haka an ji zafin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabawan suka shuɗe, masoyansu sun ji zafin mutuwarsu. Malamai suka zo, su mujaddadai da yawa, ga su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ahmad bin Hanbal, su Imam Malik, duk manyan-manyan malamai na musulunci, su Buhari, su Muslim, duka suna da almajirai, suna da mabiya, suna da masoya, suna da iyali, amma kowa da ajalinsa, kowa da ajalinsa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In dai lokacin mutum yayi, ko saƙon ɗaya ba kara masa. Saboda haka wannan rashi na musulmi an fara shi ne tun da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine babban rashin da aka yi ga al'ummar musulmin duniya. Daga bayansa akwai sahabbai sun zo sun tafi, sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum, da waɗanda suka biyo bayansu da manya-manyan malamai, manya-manyan mujaddadai, har zuwa na kusa-kusan nan su Shehu Usman Dan Fodiyo. Duk sun zo sun zauna da almajiransu, sun karantar da su, sun ilmantar da su, an sun ɗora su kan hanya, da lokacin yayi suka tafi. Saboda haka mu ba mu taɓa zaton cewa shi malamin mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz zai dawwama ba. Ba mu da wannan imani. Mun san cewa idan lokacin sa yayi zai tafi. Mutuwa ɗaya ce, sai dai hanyoyin tafiya da suna da yawa. Saboda haka wani za iya hanyoyi da yawa, wani zai iya tafiya ta a kashe shi wajen jihadi, ko a kashe shi a gida, ko a hatsarin mota, ko a rashin lafiya. Al-mautu wahid, walakin al-asbab muta'addida. Amma duk da haka ba zai hana mu jin zafin rabuwa da shi ba.
da asarar da aka yi, don saboda mutuwar malami ba ƙaramar musiba ba ce ga al'umma. Ibtila'i ne babba, ibtila'i ne babba. Saboda me? Abubuwan da yake da shi na ilimi, abubuwan da yake da su na ilimi da baiwa da fasaha da zalaƙa da uslubi, duk za a rasa. Sai dai wani ya zo da wani nashi daban, amma dai irin nashi ɗin daidai wa daida da wuya a samu. Kun ga asara ce. Bayan wannan a samu jarumta da rashin tsoro da rashin kwaɗayi, duk wannan da yawa an rasa shi a wannan lokaci, an rasa su. Duk wani abubuwan da yake an shaide shi da su, an shaide shi da su, ba muna faɗa ne ba ne don mu tsarkake shi, a'a, nahnu la nuzakki Allahi ahadan, ba ma tsarkake kowa. Waɗannan sifofin da muka faɗa kowa ya san su, ba mu ƙara ba, ba mu rage ba, ba mu ce ya fi kowa ba, amma wannan sifofin kowa ya masa shi, ya masa shi da su, yana da su. Kuma ba za mu zarce ya ci abin da muka sani game da shi ba, ba za mu yi ifradi ba, ba za mu yi tafriɗi ba. Waɗannan sifofi ne, waɗannan halaye ne, waɗannan ɗabi'u ne nashi wanda kowa ya sani, da masoyin shi da maƙiyin shi duk sun sani. Saboda muna fatan Allah ya masa rahama. Allah ya sa duk waɗannan ayyukan da ya yi na alheri, wannan alheri da ya baza duk duniya, Allah ya kai masa ladan abubuwan cikin mizaninsa. Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa. Ko kada mu wuce gona da iri, kada mu wuce gona da iri. Manzo Allah ma ya hana wuce gona da iri wurin yabon kansa ma shi kansa, balantana wani. Yace la tatruni kama atratil nasara ibn Maryam. Kar ku yabe ni ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Kirista suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, suka ce ba shi dan Allah ne. Dan akwai waɗansu bayanai, akwai wasu abubuwa da suke zuwa su akan social media, ana faɗan waɗansu abubuwa waɗanda yake ba su dace ba. Ana wuce gona da iri wajen faɗa abubuwa, kuma shi kanshi inda da bai so waɗannan abubuwa a faɗa game da shi, bai so ba. Kada mu zama kamar yan bidiya, su ne suke ɗaukaka malaman su kai su inda Allah bai kai su ba. Mu bai kamata mu yi haka ba. Abin da ya kamata mu tsaya daidai inda duk wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya hana ne, amma manzo Allah wani girma ne Allah ya bashi ba? Allah ya bashi duk wani girma. Duk abin da aka faɗa bai kai abin da Allah ya bashi ba. Amma kuma ba za ka wuce ka ce shi Allah ba ne, ko kuma ka bashi wani aiki na Allah ba. Wannan kuma ka yi tafriti, ka wuce gona da iri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da girma, kuma yana da daraja, kuma yana da akhlaq wanda yake qur'aniyya, kamar yadda Sayyida Nana Aisha ta faɗa, ta ce duka halayensa Qur'ani ne. Ma'ana abin da ke cikin Qur'ani na ɗabi'u da halaye masu kyau shine manzo Allah yake ɗabbakawa a rayuwarsa. Haka shi ma Malam Idris muna masa kyakkyawan zaton cewa ya yi kwatanta abin da ya kamata ya kwatanta na musulunci da ilimi da jagoranci da limanci da imamanci. Ya gwada iyakacin abin da Allah ya kaddara zai gwada, kuma abubuwan da ya yi na yabo duka an sani. Ba amfani ka ƙara abin da bai yi ba ko ka wuce gona da iri, babu wannan. Saboda ai ba sai ka yabe shi ne ma. Ai mai maɗi ke talla. Zuma ba a ce mata tana zaƙi, ka taɓa za ka ji zaƙinta. Ɗazu nan wani min waya daga Kano, shi bai taɓa jin karatun Malam Idris ba ma sai bayan da ya rasu. Yace sai ya ga batun rasuwarsa ta game dukkan jaridu da social media da kafofin. Shi ne ma cewa shi inda ya fara jin labarin rasuwar Malam Idris ma shine a shafin Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. A cikin ma fara ganin labarin. Wani ano kai yadda labarin ya wasu, wani kuma yana ce min a shafin waye na shugaban Izala ɗin na Lau Balala, ya ce a shafin sai fara ganin sanarwar rasuwar Malam Idris. Yace sai lokacin ne ya fara cewa ina ne karatuttukansa suke ne, yana so ya ji. Yace bai taɓa ji ba sai da ya rasu, ya ce yana so ya ji karatuttukansa, sai aka yi ta turo masa karatuttukansa. Ɗazu ɗazu nan kafin na taso bai minti 30 ba, shi ne bugun waya sai ce ya sake kira na ne ya ƙara min ta'aziyya. Yace ashe haka malamin nan yake? Yace wala shi bai taɓa jin karatunsa ba, ya ce sai yanzu ake ta turo min na ji. Yace kai, malamin nan bai da tsoro. Abin da ya faru kenan, ya ce bai da tsoro. Da kun ga abin da ya bari a baya sun isa mutum ya zamanto ya ba da shi ko shi waye Malam Idris. Ba sai ka ce shi kaza ba ne, shi kaza ba ne, shi kaza ba ne. Abin da ya bari kawai speaks for itself. Abin da ya bari shi yake bayani shi waye. Karatuttukansa, in ka saurari karatunsa, in kai mai adalci ne, ka san karatu ne wanda yake na ilimi, karatu ne wanda yake an yi shi da zuciya ɗaya, an yi shi kuma daga cikin ƙolo, wato can cikin zurfin zuciya, wanda yake muna kyautata zaton an yi shi ne bisa imani da yarda da abin da ake kira a kai. Saboda haka kar mu yi ifraɗi, kar mu yi ifraɗi, mu tsaya inda ya kamata a tsaya. Wala tuzakku anfusakum, Allah haka Allah ya ce, wala tuzakku anfusakum. Me ma'ana wala tuzakku anfusakum? Wala yuzakki ba'dukum ba'dha. Kada ku riƙa yabon sashi, sashin ku riƙa yabon sashi, ba amfani. Abin da yake da amfani shine mai kai ƙoƙarin watsa karatuttukansa, kai ƙoƙarin watsa da'awarsa, kai ƙoƙarin kira zuwa ga abin da yake kira akai. To wannan shine abin da ake buƙata. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, ba yabonsa kawai suka tsaya suna ta waƙe waƙe suna yabonsa ba. Me suka yi? Suka watsa abin da ya zo da shi mai addinin musulunci. Shi yasa ma da ya rasu, da yawa da suka bazu, wasu suka je ƙasashen Masar, wasu ƙasashen Sham, wasu ƙasashen Sudan, ƙasashe da yawa duniya, don su watsa abin da yake da shi. Ba su tsaya suna ta yabon shi cewa shi kaza ne, shi kaza ne. Ai yanzu Qur'ani kawai bai sai ka ce manzo Allah wani abu ba ne? Hadisan sa kawai su suna maka cewa manzo Allah wani abu ba ne? Ba kan wannan. Ba ka karatuttukan da Malam Idris ya sun isa ya zama sako ga kowa ya san kowa ya shi Malam Idris. Saboda haka mu dai kawai abin da muke za mu yi a bayan sa, wannan ibtila'i da ya same mu shine babban abin da zai tsammaci mu yi ko kuma yake so mu yi inda yana da rai, shine wannan abubuwan da ya yi shekara sama da 30 yana koyarwa, yana gwagwarmaya a kai, ya shiga nan ya fita nan, wahaloli su ya shiga kurkuku ba iyaka, an yi barazana kan rayuwarsa ba iyaka. Duk waɗannan don me? Domin wannan da'awa ta yi nasara. To shi abin na tabbata ina da rai za dawo da shi a ce mishi me yake so mu yanzu, shine zai tabbata zai ce mana mu tabbatar cewa wannan da'awa ta ci gaba, wannan da'awa mun ci gaba da watsa ta, mun ɗaukaka ta, mun kai ta duk inda Allah ya kaddara za a kai ta. Saboda haka aikin da ke gaban mu yanzu, Malam Idris, Allah masa rahama, ya koyar da mu tauhidi, babbansa tauhidi. Ya koyar da mu ba a bauta wa kowa. Da mutane suna bautan gumaka, mutane suna bautan waliyai, mutane suna bautan abubuwa da yawa a Bauchi da wasu wurare, suna bautan malamansu, suna bautan waliyansu, suna bautan shehunansu, suna bautan abubuwa da yawa, bokayensu. Ya zo ya cusa tauhidi cikin zukatan mutane, aka yi watsi da kowa sai Allah, aka tsarkake duk wata bauta sai ga Allah shi kaɗai. Wannan kuma shine dalilin da yasa aka halicci kowa ma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Halicci mutum da sai su bauta min, wato su tsarkake komai na ibada gare ni. Abinda yayi shekarun nan sama da 30 yake koyarwa kenan, ibada, bauta wa Allah shi kaɗai, bisa me? Da kuma sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bauta wa Allah, amma ka yi koyi da manzon Allah wajen bauta wa Allah ɗin. Kar ka yi koyi da kowa. Manzon Allah ne ya zo da addinin nan, kuma shi ne aka ɗora masa nauyin koya mana yadda za mu yi sallah, azumi, zakka, hajji, sada zumunci, komai manzon Allah ne ya koya mana yadda za mu yi.
Tunda manzon Allah ne ya koya yadda za mu yi, bai kamata a ce wani kuma ya zo ya ce mana ga yadda za mu yi addini mu yi ba. To wannan shine Malam Idris ya ɗora mu a kai. Ɗora mu kan bautar Allah shi kaɗai, kuma kada mu yi wani abu sai abin da ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To aikin da ke gaban mu kenan. Jarabawa da ke gaban mu kenan, domin jarabawa ce a ga za mu yi ko ba za mu yi ba. Jarabawa ce gare mu, kuma ba aikin mutum ɗaya ba ne, aikin mu duka ne. Duk abin da mutum ya saba yi lokacin da Malam Idris yana da rai, ba kamata ka ci gaba da yi, in dai da gaske kake, in dai da ikhlasi kake yi, in dai don Allah kake yi. In dai don Allah kake yi, abin da kake yi da. Amma ba mamaki ba ne ka samu mutane wasu sun daina wani abin da suke yi da. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo Allah ya rasu, ba an samu wasu ba wanda suka ƙi biyan zakka ba? Ko ba haka ba? Haka ba mamaki ba ne. Zaka samu waɗansu dama suna zuwa ne suna da wani burin su daban. Kila ba su samu wannan burin ba, shikenan Malam Idris ya tafi, za su tafi abin su. Wasu kuma dama suna son su samu shahara ne. Sun zo kuma Malam Idris ya tafi, suna ganin shahara, ba su samu wani shahara da ba su tunda baya nan. Wasu suna son su samu dukiya ne ta hanyarsa. To yanzu baya nan, suna ganin ba su samu wannan dukiyar ba, sai su tafi. Amma wanda yake nan don Allah, ya zo ne ya san addinin Allah, ya zo ne ya san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don Malam Idris ya rasu, wannan bai nuna cewa shikenan ya rabu da wannan da'awa ba. Domin da'awar shi ma isarwa yake, ballighu anni walau aya ne yake yi kawai, ba tashi bace. Allah ne ya turo manzo Allah da wannan da'awa, kira zuwa ga Allah shi kadai, bauta masa shi kadai, bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar ma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, bauta Allah shi kadai, Muhammadur Rasulullah, kamar yadda manzo Allah ya koyar. An fahimta? Kuma haka al'umma musulmi muna da jarabawa a gabanmu, kuma jarabawan nan babba ce. Wannan da'awa, kamar yadda aka sani, kafin harshen Hausa wadda ta kai ta yaɗuwa babu. Babu da aka sani ta kai ta yaɗuwa. Me yasa ta zama haka? Saboda ikhlasin da ake yi a ciki. Ba wani abu ba ne, saboda ikhlasin da ake yi a ciki, ana yi don Allah, ba don duniya ba, ba don shahara ba, ba don neman mulki ba, ba don komai ba, don Allah. To duk abin da aka yi shi don Allah kuwa, to zai yi nasara. Saboda haka idan har muka ci gaba da wannan abu don Allah, muka ikhlasi, muka tsarkake zuciyarmu, wanda shi ne ta koya mana cewa mu tsarkake zuciyarmu, mu daina yin abu don duniya, mu daina yin abu don neman shahara, mu daina yin abu don neman suna. To idan muka fidda waɗannan cututtuka daga zukatanmu, muka yi don Allah kawai, insha Allah wannan da'awan za ta ci gaba zuwa inda Allah ya kaddara za ta je. Amma idan muka yi sakaci, muka bi son zuciya, muka bi son waɗansu mutane waɗanda ba sa son ci gaban addini ko ba sa son ci gaban da'awar, to insha Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu. Domin ba mu da wani uzuri da za mu bar wannan abun wanda yake aikinmu ne aka bar mana, kuma dole ne mu ci gaba da yin shi. Wanda suka saba zuwa karatuttuka, su ci gaba da zuwa. Malam ya riga ya ba waɗansu, ya sa waɗansu wanda za su yi karantarwa. Ba ku zaci cewa za su yi karantar iri-iri na malam ba. A'a, ba zai yiwu ba. Na faɗa muku cewa ba ma su ba, kowaye ma bai zo ya zama to iri ɗaya ba. Amma me, a hankali a hankali insha Allah, domin mai karatu da mai karantarwa kullum ilimin su karuwa yake yi. Shi kanshi Malam Idris din, lokacin da ya fara karantarwa, ba ilimin sa ba ɗaya ba ne da lokacin da ya har zuwa yanzu da ya rasu. Ba ɗaya ba ne, kullum ilimin sa karuwa yake, saboda me? Shi mai karantarwa kullum karatu yake yi, sai ya karanto ya zo ya karantar. Haka kullum sai ya karu, sai ya zo ya karantar da mutane. Saboda haka ba za a tsammaci cewa za su yi daidai kamar yadda shi Malam Idris yake ba, amma na tabbata za su kamanta, kuma za a ci gaba da kamantawa, kuma za a ci gaba da neman ilimi da neman ƙara ilimi, har ma a kai inda Allah ya baka abin da ke, domin duk wanda ya sa kansa neman ilimi, insha Allah zai samu, kuma zai kai shi aljanna. Kamar yadda manzo Allah ya ce, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna." Saboda haka, wayanda abubuwan da mutane suka saba yi na zuwa karatuttuka da zuwa sallah da Da taimakawa masallacin ta hanyoyi da yawa, da dukiyarsu, da jininsu, da ƙarfinsu, kamar su tsaftace. Duk wannan abubuwan sun dawo kanmu. Malam da yana yin su da yawa da yawa, mu sani ba ma. Sai ga an zo an yi karatu, an kunna gen ɗin nan. Wani lokaci gen ɗin nan tun ma fetur na da wannan, me yake da suna, diesel na da arha, sai ga a rana ɗaya ana shan man diesel na 5,000. To na ga yanzu da yake kowane lita ɗaya 1,000 ne da wani abu. An gane ko? Saboda haka wannan aiki ya dawo kanmu. Bayan Allah da suka saba taimakawa wajen ci gaban wannan da'awa ta kowace fuska. Da'awar tana nan, idan mun kashe da'awar mun cutar da kanmu ne, ba wani muka cutar ba. Mu muka cutar da kanmu. Saboda me? Saboda da'awar tana amfanan mu ne kuma tana amfanan al'umma. Idan muka ci gaba da taimakon wannan da'awa da ƙarfafa ta, to duk wanda ya ƙaru ko ya amfana daga wannan da'awa, dukkan mu muna da ladan abu. Kuma za mu samu a cikin mizaninmu. Kuma babu abun da ya kai watsa da'awa alheri, babu shi. Babu shi, domin alherin da aka tura annabawa su kawo kenan, alherin da mujaddadai suka yi ta yi kenan, shi ma alherin da Malam Idris ya zo ya dasa kenan. Kuma insha Allahu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin wannan, ya ba mu ikon dogewa kan abubuwan da aka karantar na sunna da tauhidi. Allah kada ka girgiza kafafunmu, Allah kada ka kawar da hankalinmu ko tunaninmu daga kan wannan da'awa. Allah ka taimake mu, ba mu iya komai ba sai da taimakon Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimake mu. Na san da yawa an sani, amma me manufar wannan da'awa ne ta Malam Idris? Me manufarta? Manufarta na farko, aƙidarta da manufarta shine ilmantar da mutane game da rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Ita ce babban manufarta. A kawo mutane ilimi da fahimta ta yadda za su rayu a duniya rayuwa mai kyau, kuma su samu rayuwa mai kyau ranar gobe kiyama. Shi yasa kaga gwagwarmayarsa gaba ɗaya, gwagwarmayar wannan da'awa gaba ɗaya tana tafiya ne kan tabbatar da gaskiya da kuma adalci ga kowa. Adalci ga kowa nan kuma ya shafi kowa da kowa, da wanda yake ikirarin sunnan, da wanda yake bid'a, da ma wanda ba musulmi ba. Wannan an tabbatar da cewa Malam Idris yana da wannan. Akwai wani write up, wani rubutu da na gani wanda wane ne Dalung yayi, Dalung, wane Dalung? Solomon Dalung yayi. Wani shi ba musulmi ba ne, amma sai da ya kawo waɗannan abubuwa ya ce shi ya san Malam Idris personally, ya san shi da gaskiya, da jajircewa, da kuma rashin tsoro, da kuma adalci. Ya ce ya san shi da waɗannan abubuwa guda huɗu a cikin rubutunsa. An gane ko? To haka wannan rashin tsoro da faɗin gaskiya da adalci yana amfana waye? Duk wanda yake rayuwa a duniya yana amfanarsa. Kowa yana so a yi masa adalci, kowa yana so a masa gaskiya. Ko ba haka ba? Saboda haka manufar da'awa ita ce tabbatar da rayuwa kyakkyawa ga ɗan adam, musulmi da wanda ba musulmi ba, a wannan rayuwarsa duniya, da kuma faɗa masa abin da zai amfani shi ran lahira in ya mutu. Wanda ita ce wannan manufar wannan da'awa. Shi yasa ga cewa kullum gwagwarmayar shine in aka ga an yi rashin gaskiya a nan, a faɗa, in aka ga an yi rashin adalci a nan, a faɗa. In kuma mutane suka bauɗe, a yaƙi da bid'a, a yaƙi da shirka, a yaƙi da zalunci. Kullum wannan da'awa abin da take tafiya kai kenan: yaƙi da bid'a, yaƙi da shirka, yaƙi da zalunci. Kuma waɗannan su ne manyan-manyan cututtukan bani Adama. Su ne manyan cututtukan bani Adama. Kuma shi ne wannan da'awa take faɗa, take yaƙi a kai, take gwagwarmaya a kai. Wannan ita ce manufar wannan da'awa. Ba manufar wannan da'awa ba ne ta zo ta yi shahara, ta ce ta fi ko'ina, a'a, ko ta fi kowa, a'a, ba wannan ba ita ce manufarta ba. Ko kuma ta tara dukiya, ba ita ce manufarta ba. Ko kuma ta samu mukamai na siyasa, ba ita ce manufarta ba. Wannan ba manufar wannan da'awa ba ne. Manufar wannan da'awa shine a kafa tauhidi, A kafa sunna, a yaƙi da shirka, a yaƙi da biɗa, a yaƙi da zalunci. Waɗannan kuma a kai ne in duk mutum zai bibiyi karatukan Malam Idris, za ka cewa duk a kai tafi. Waɗannan abu ba sa wuce abubuwan guda uku: yaƙi da biɗa, yaƙi da shirka, yaƙi da zalunci. An gane ko? Tabbatar da gaskiya. Shi yasa wannan da'awar ba ta tafiya ƙarƙashin kowace ƙungiya. Babu. Da'awar nan ba ta tafiya ƙarƙashin ƙungiya, ba ta tafiya ƙarƙashin ɗariƙa, ba ta tafiya ƙarƙashin wata jam'iyya ta siyasa. A'a. Yadda sahabbai suka yi da'awa, ba ƙungiya, ba ɗariƙa, ba jam'iyya, yadda magabata da yadda tabi'ai suka yi da'awa, ba ƙungiya, ba ɗariƙa, ba jam'iyya ta siyasa, yadda waɗanda suka biyo bayan su, tabi'u tabi'un, su Imam Malik, su Abu Hanifa, su Imam Ahmad bin Hanbal da sauran imamai ɗin nan, da kuma su Buhari, su Muslim, su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim Jawziya da sauran dukkan manyan mujaddadai, su Abdul Wahhab na Saudiya, su Shehu Usman Dan Fodiyo, dukkan su ba wanda ya kira ƙarƙashin wata ƙungiya ko ta ɗariƙa ko ta jam'iyyar siyasa. Babu wata lema ta wata ƙungiya, babu wata lema ta jam'iyyar siyasa, babu wata lema ta ɗariƙa, babu. Haka wannan da'awa take, ba ta da shi leman kowace jam'iyya, kowace ɗariƙa, kowace ƙungiya. Dama ita sunna ba ta da suna, ba ta da laƙabi. Kuma musulmi bai da wani laƙabi banda musulmi, sunansa ɗaya tak, musulmi. In ka je ka ga ya wani abu ka ɗora kanka kuma, wannan ya rage naka. Amma dai in dai kai musulmi ne, sunanka musulmi, babu wani title, babu wani laƙabi a musulunci. Shi yasa ma Imam yake cewa sunna ba ta da wani suna, ba ta da suna. Ka ce wannan mu ahlu kaza kaza ne, ansarus sunna ne, a mu izalatul mene, duk wannan babu shi a musulunci. In dai musulunci ne ba ke fa, babu shi. Saboda haka wannan da'awa haka ta tafi, ba ta ƙarƙashin kowace irin ƙungiya, ba ta ƙarƙashin kowace ɗariƙa, kuma insha Allah haka za mu tafi. Ba ruwanmu da wata ƙungiya, don ba turo mana ƙungiya ba. Manzo Allah bai zai ƙungiya ba, sahabbai ba su kira zuwa ƙungiya ba. Ba turo mana ɗariƙa ba. Ba ruwanmu da wani ɗariƙa da shehunne, kowane iri ne, ba ruwanmu da su. Duk abin da dai bai zo a sunnar manzo Allah ba, ba ruwanmu da shi. Haka wannan ɗariƙa take, haka wannan tafiya take. Tafiya ce wadda ake yin ta yadda sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in da magabata na ƙwarai suka yi. Muna fahimta ko? Sannan kuma wannan bala'i da ya same mu, mu san cewa Allah yana son mu ne. Allah yana son mu ne. Kuma zai da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Yace idan Allah ya so mutane sai ya, duk wanda in Allah ya nufi mutane alheri sai ya jarrabe su. Wanda ya ci jarrabawa ya samu alheri, wanda bai ci ba kuma fa, to wannan ya rage nashi. Jarrabar mu da aka yi din shine da a ga cin za mu ci gaba da abin da yake kai ko ba za mu ci gaba ba. Shi da ita ce jarrabawa. Ita ce jarrabawa. Idan muka ci gaba zai zama da alheri, amma idan mu ci gaba ba zai wani sharri. Tunda Allah ya jarrabe mu da wannan, mun tabbata Allah ya rasu da kuma insha Allah za mu ci gaba da roƙon shi kan ya ba mu damar ci gaba da wannan da'awa har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Har zuwa ƙarshen rayuwar mu, mu ci gaba da wannan da'awa. Abin da muke roƙon Allah kenan. Wannan ibtila'i ta inda kawai za mu ci jarrabawarsa shine kawai mu ci gaba da wannan abin da Malam Idris ya bari na sunna da tauhidi. An gane ko? 'Yan uwana musulmi, mun san cewa kamar yadda na faɗa, ba babban abin matsalolin za mu fara, za mu fuskanta, ko matsaloli za su iya tasowa. Don saboda duk lokacin da ka ga mutum kamar Malam Idris ya rasu, to dole ne kawai ya sauwaƙa mana irin waɗannan matsaloli. A misali, za a iya samun Waɗansu za a samu munafukai a ciki, za a samu munafukai a cikin tafiyar. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu munafukai, ga annabi yana nan a raye, an samu munafukai a cikin majalisin manzo Allah, balantana kuma a majalisin nan. Sai ba abu mamaki ba ne idan muka samu munafukai a cikin waɗanda suke son su ɓata tafiyar. Daman ba sa son tafiyar, sun shigo ne don su ɓata from within, daga ciki. Ka san wani lokaci sai ka shiga cikin abu sannan ka samu damar ɓata shi, kamar tsutsa ce ita shiga cikin abu sai ta cinye ta ciki ta ɓata abu. To haka munafukai suke, don saboda tsaban tsananin cutarwarsu ma har aka saukar da sura guda a kansu. Bayan saukar da sura guda ma aka ce almunafiquna su ne me fi darakil asfal minan nar, su ne ƙasar ƙasan wuta, saboda cutarwarsu ta fi ta mutumin da yake zahiri yana kiyayya da kai. Shi zai zo na maka shi yana tare da kai komai ku ɗaya yana, amma kuma munafiki ne, yana cin ka, yana ƙoƙarin cutar da kai ta ƙasa. Ana fahimta ko? Saboda haka za a iya samun munafukai a cikin, saboda haka sai mu yi hankali, mu yi hankali. Ana gane munafukai daga maganganunsu ma, da maganganunsu ake gane wani lokaci kuma daga ayyukansu. An gane ko? Wata matsalar da za a iya fuskanta daga cikin matsaloli su ne akwai waɗanda za su yi ƙoƙarin su kawo tafiya irin ta ƙungiyanci a cikin wannan tafiya, ko su yi ƙoƙarin alaƙanta mu da wata ƙungiya, ko su yi ƙoƙarin jawo waɗansu ‘yan ƙungiya, ko su yi ƙoƙarin dai wani abu ya zama to kamar ƙungiya. Saboda haka mu ba za mu yarda da wannan ba. Ba mu taɓa tafiya kan ƙungiya ba, kuma ba za mu tafi kan ƙungiya ba. Ko ba wanda zai kawo mana ƙungiya mu tafi a kai, kowane iri ne. Yawwa, ba za mu ruɗu da komai ba. Ba za mu ce kifi na ganin ka mai jar koma. An fahimta ko? Saboda haka a nan wani abu za mu iya samun wasu masu buri na siyasa, suna son su yi amfani da wajen da waɗansu manufofinsu na siyasa. Su ma sai mu ce kifi na ganin ka mai jar koma, ba za mu yadda da wannan ba. Ba za mu yadda ba, mu taɓa danganta kanmu da wata siyasa ko ta jam'iyya ba. Ba mu taɓa yi ba, ko ba za mu yi ba insha Allah. Ba yi ba, saboda me? Duk waɗannan mutane suna yi ne don amfanin kansu. Ƙungiya suna yi ne don amfanin kansu. Siyasa suna yi don amfanin kansu, ba don amfanin addini ba. An fahimta ko? Sannan wata mushkila ko kuma wata matsala da za a iya fuskanta ita ce za a iya samun masu son su yi suna ta wannan tafiyar, kawai su shahara. A yanzu a shi kenan, ai ga ƙoba ta faru, malam baya nan, bari mu zo mu kaza kaza, ai amfani da wurin a je a samu a cimma wani buri na shuhura. To wannan ma ba za mu yarda da wannan ba. Za mu ce kifi na ganin ka mai jar koma. Muna fahimta ko? Da dai wasu matsaloli za su iya tasowa waɗanda mu zo muna tafiya akan basira. Basira da mun san wannan tafiya an yi ta ne bisa basira. Kuma mun san akwai wanda za su zo kuma da zafin kai. Wanda zo da zafin kai. Wannan tafiya malam yana da zafi amma bai da zafin kai. A gane mace tsakanin zafi da zafin kai. Zafi shine ka doge akan abin da shari'a ta zo da shi, kar ka kauce, shine zafi. To abin da malam ake cewa yana da shi kenan. Kuma nan ba aibi ba ne. A ƙashin gaskiya ma yabo ne. Domin doge akan addinin musulunci shine abin da yake daidai. Doge abin da shari'a akan abin da manzo Allah da shari'a ta zo da shi su ne abin da yake daidai. Amma zafin kai shine ka zo ka wuce wannan, ka kawo abin da shari'a, inda shari'a ba ta tsananta ba, kai ka tsananta. Shine zafin kai. Shari'a ba ta ce ba tsananta ba, kai ka zo ka tsananta. To wannan zafin kai akwai waɗanda suke da shi, kuma za a iya samun su a cikinmu. To wannan shi ma ba daga cikin usulubi na malam, ba daga cikin usulubi na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, bai daga ciki. Amma dai in kana kan gaskiya ka doge a kai, wannan zai goyi bayan ka ko yaushe ko ina kake. Amma dai banda zarce, banda wuce gona da iri. Inda aka zafafa ka zafafa, inda ba zafafa ba kai ma ka sanyaya. Khalas. Tunda shari'a wannan abun ba kai kawo shi ba, shari'ar nan ba kai kawo ta ba, wannan dokoki ba kai ka sanya su ba, me yasa ka zafafa? Me yasa ka zafafa?
Kamar da faɗa muku, zafafawa shine ka faɗi abin da shari'a ba ta da shi ba ta zafa a kai ba, shine zafafawa. Saboda haka mu za mu tafiya ne akan wasat, wasatiyya. Wasatiyya shine mu ba za mu sakaci ba, kuma ba za mu wuce gona da iri ba. Duk abin da musulunci ya ce mu yi, za mu yi, ba za mu rage ba, sai dai abin da ya gagare mu. Abin da kuma ya ce kar mu yi, ba za mu ƙara ba. Wannan shine wasatiyya, ba ifradi ba tafridi. Kun fahimta ko? Saboda haka waɗannan mashkulai za su iya zuwa, saboda haka mu lura da su. Kuma wannan abun, kamar da faɗa, shi malam da yawa, abubuwa da yawa shi kaɗai zai iya ɗaukar nauyin su, amma waɗannan abubuwa sai dukkan mun taru mun ɗauki nauyin su. An fahimta ko? Sai mun taru mun ɗauki nauyin su baki ɗayan mu. An ce wani aikin sai a male, to wannan shi ne malam kenan. Amma kuma wasu abubuwan sai an tara masu ɗaukar abin nan, dawaki da yawa ko jakuna da yawa su ɗauki kayan, amma malam shi kaɗai zai ɗauka. To shi ya sauke mana wannan kayan, yanzu dole mu ɗauka, dole mu raba su mu ɗauka, saboda aikin mu ne baki ɗaya. Mun fahimta ko? Na'am, ina ji muka ce za mu ci gaba da bayani a kai, za mu ɗauki lokaci. Malam, akwai waɗan sunna malam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Na doktan tauhidi na wannan zamani. Muna roƙon Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a bayansa. Sannan shawarin da so bayar ga jagororin wannan majalisi mai albarka da kuma sauran malaman sunna da suke kira akan abubuwan da malam ya sauran da yawa. Lallai malam ya yi iya abin da zai yi, Allah kuma ya riga ya kira shi. To addini ba na malam ba ne, addini ne na Allah. Wanda suka yi daraja sun yi sun gama sun tafi, ba dai addini ba. Kuma malam ya yi nasa. Shawarar da nake so bayar ƙara shi ne, malam, masu jagorancin wannan masallaci su ji tsoron Allah. Malam ya yi iya tare su. Abin da ya saura musu shi ne jaddada abin da ya bari malam. Saboda haka muna taya ku da addu'o'i da fatan alheri. Allah Ubangiji ya ƙara istiqama ya kuma tattare da mu ya kuma karɓi rayuwar mu akan wannan tafiya da ba mu ɗora ba. Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya kamar ka ce tattara abin da malam ya bari. Oho, eh, wannan sai tunatar min da wani abu wanda ban faɗa ba, shine ina ganin ya kamata mu yi wani shiri na tattara dukkan karatuttukan malam. Akwai waɗanda ba sa kan media kwata-kwata. An gane ko? Cassette cassette da abin nan da bidiyo cassette da irin daɗin nan suna nan jingim, waɗanda ba a ma taɓa sa su akan social media ba. To ina jin ya kamata mu yi wani aiki akan wannan, duka a tattara su. Muna fatan idan har mun samu dama a yi studio ta yadda za a samu duk waɗannan, duk wanda yake da wani karatu na malam zai iya kawowa wurin. An gane ko? Sai in ya so mu tantance shi, mu tsaftace shi, mu gyara shi, mu sa shi cikin system, duk da duk duniya za su amfana da abin da ake ciki. Na gani ya kamata yi wannan, domin karatuka yanzu da yawa, yanzu fitowar social media nan ne aka san yawancin karatuka. Amma kafin social media ba, an yi wajen shekara kusan 20 ana wannan karatu ta ƙasar ake ɗauka. An gane ko? Insha Allah muna ƙoƙarin za mu yi wannan aiki. Yawa. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya gafarta mana, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Bayanai da suka gabata fahimta, kuma muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu akan tsare-tsaren da ka kawo su. Kuma ni ma ina sake ƙara amfani da dama na sakamakon ɗimbin mutanen da suke kira na su yi min ta'aziyya, waɗansu a sauran kafafen watsa labarai a social media kai. Ina fatan muna fahimta. Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta wa malam, Allah ya sa malam yana aljanna firdausi. Kuma ƙarin bayanin da zan yi, ke Allah ya sa na samu dama na je na yi ta'aziyya wa mahaifiyar malam. Wallahi da na ji irin furuci masu kyau da take yi akan malam da addu'o'i na alkhairi da take yi wa malam, sai da na yi burin ni ma Allah ya bani ikon ƙara kyautata wa mahaifiyana, ko da a bayan idona ta faɗa alkhairi ko irin na malam ko sama da nashi. Muna fata Allah Ubangiji ta'ala ita ma ya ƙara mata lafiya da nisan kwana.
Amin, amin, amin.
Amma ta yi ta addu'a akan cewa Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya sa yana aljannar firdausi. Kuma ta ce wallahi ita kan ta yafe shi duniya da lahira. Don haka ta ma ce a isar da ƙarin ta'aziyyarta wa ɗaliban malam da.
Almajir da dukkanin sauran almajiransa na wanda suke kusa da wanda suke nesa, musamman uwa uba kuma iyalansa. Muna addu'a Allah ya ƙara ba su ikon hakurin rashin malam. Sannan ka mana magana akan istiqama. Istiqaman nan shine abin da Allah ya umurci annabi ma a Qur'ani, ya ce fastaqim kama umirta. Shi kullum musulunci ana mutum da so ya tsaya gurgurdun yadda aka umurce shi ne, kar ya ƙara kar ya rage. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisai da dama, duk wanda ya ɗauki abin da zafi ya ce he ya zo abin ya magallabe shi. Ba akwai hadisi da ya magana akan haka ba? Haka muna addu'a Allah ya ba mu ikon tsayuwa gwargwadon yadda malam ya tsaye da mu. Ina fata kuna fahimta. Kuma shi ma mun san baya tsaye da mu da son zuciya, yana tsaye da mu ne bisa hujja. Muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon tsayawa. Sannan ku kuma malam Allah ya ba ku ikon haƙuri, saboda ku ma sai kun yi haƙuri sosai, saboda za ku ga abubuwa daban-daban daban. Amma ina kira wa sauran ƙananan almajirai mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, a nasiha da aka zo aka mana bayan rasuwar malam, an ce mana muna da dattawa a masallacin. Akwai malam Sagir, ga malam tun na raye, ga irin yadda malam ya ɗauki matsayin malam Sagir. Mu yi haƙuri, waɗannan sun fi mu shekaru. Akwai malam Ya'u, an yi maganar cewa waɗannan mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu musu biyayya. Akwai Shehu Barau Ningi, yana cikin dattawan majalisar nan. Akwai Bako Wunti, yana cikin dattawa, da sauran wanda ban ƙididdige su ba. A matasan malamai masu tasowa akwai malam Ali, akwai malam Manzo, ina fatan ma fahimta. Akwai malam Ibrahim Mango, ina fatan ma fahimta, da sauran malamai. Da yasa na faɗa ka ɗan abin da ya faru daga ta'aziyyar malam, akwai waɗanda za ka ga abu ne ya faru suna da wani tunani, amma abin da na fahimta shi ne sun kauce wa abin da aka mana nasiha a kai. Abin da aka mana nasiha a kai, an ce muna da manya, idan wani abu ya faru manyan mu suka yi hukunci ko suka haska mana hanya, to mu ƙananan almajirai mu yi haƙuri mu bi, insha Allah akwai cin nasara. Muna fata Allah Ubangiji ta'ala ya taimake mu, abubuwan da malam ya yi na daidai Allah ya ba mu ikon ɗaurawa a kai. Abin da ya na kuskure kuma muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya yafe masa albarkacin tsayuwar da ya akan tauhidi da yadda ya haƙuri wajen gwagwarmayar sunna. Allah Ubangiji ta'ala ya sa yana aljanna.
Amin.
Allah kuma ya sa a cikin ƴaƴansa a samu waɗanda za su yi aiki wa musulunci sama da nashi. Mu kuma Allah ya ƙara mana ƙoƙari. Shedan da ya yi alƙawari yake cewa zai zo mana ta dama, zai zo ta hagu, zai zo ta gaba, zai zo ta baya, ya ce da a samu da yawa yawan mu ba mu da godiyar Allah. Kuma Allah ya sake gaya mana ya ce inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa. Allah Ubangiji ta'ala ya ce lallai shaytan ɗin nan abokin gaban ku ne, ko mu riƙe shi abokin gaba. To da haka muna fata kar mu bari shaytan ya zo ya wargaza mu. Muna fata Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu yi nasara.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Sani Masa, kamar kai magana na kamar yadda ka faɗa, mun je jiya, mun je mun gaida ni da Malam Yawo da Shehu Barau da Malam Bako, mun je mun gaida mahaifiyarsa. Kuma abin da ka faɗa ɗin nan exactly abin da ta yi mana kenan. Ta ce duk abin da ita ta haife wa malam gaba ɗaya, ta haife masa, kuma ta masa addu'an Allah ya sa shi a cikin Jannatul Firdaus. Kuma Allah ya sa ta'aziyya ga iyalansa da kuma dukkan ɗaliban malam. An gane ko? Duk ta ce mai da ta'aziyar mu gare na manta ne sai da ya kawo magana. Saboda haka ta isa da ta'aziyya ko mun abin nan. Ta faɗi wata magana wanda na yi ta tunani a kai. Ta ce kafin ya rasu ranar Laraba, ba ran Juma'a ya rasu ba, ya ce Allah ran daren Juma'a ba, eh, ta ce ran Laraba yake ce mata, ya ce sauransa kwanansa 3 zai warke. Kwanansa 3 ya ce rage zai warke. Zai warke. Yace sauran kwanansa 3 ya warke. Ya warke ai. Ko ba haka ba? Ya warke. Ya warke daga wannan hayaniya ta duniya. Ya riƙe da cutar da yake yanzu, cutar da yake da ita za ta ci gaba da damunsa. Hayaniyar rawar duniya zai ci gaba da damunsa. Alhamdulillah. Ya huta. Ya warke insha Allah. Malam Musa, ai ga Malam Musa bari fa. Sani Masa bari ga Sani. Sani. Na'am. Na'am. Kai ka daga murya wai. Wai kana yana siya ga waɗanda suke
Zama a kujerar malam.
Wanda suke karanta a gujerar malam, eh.
Tsayuwa a madadin malam. Gane cewa abin da ya kai malam inda ya kai shi shi ne yi don Allah, tsayawa akan gaskiya. Ba wani abin da ya kai da'awar nan inda ta kai sai yi don Allah. Abin da za su yi, su yi shi tsakaninsu da Allah don neman yardar Allah. Don burge wani ko wulaƙanta wani ba. Malam bai taɓa abu don ya wulaƙanta wani ko ya ɓata wani rai ba. Duk wanda ya zauna da malam sosai ya san iliminsa da bincikensa, wannan abin shi ne daidai. Kawai malam ya san abu ba daidai ba kuma saboda son zuciyarsa ci gaba tafiya a kai, da ma bai kai haka. Abu na biyu shi ne farkon majalisin nan muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen taimakawa. Lokacin da muka ga malam ya samu wadata, kowa sai makale ya zauna.
Ya sanyi ya shakka.
Yau dai malam baya. Muna roƙon Allah, duk wanda yake da niyyar taimaka ma wannan da'awa da iyalan malam bai da shi, Allah ya wadata shi. Allah shi ya san zukatan kowa a cikin mu. Duk wanda yake da kyakkyawan manufa ga wannan da'awa, Allah ya wadata shi. Allah ya fitar mana da wasu zakakurai wanda za su riƙe wannan da'awa. Don Allah sai mun yi da gaske, don wallahi malam abin da yake samu kashi 9 cikin 10 a wannan da'awa yake. Allah ya karantar da mu, ba mu abinci, ba mu kuɗi. Yau malam baya. Haka don Allah kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa. Ko mun kashin abin da kake da shi, ka zo ka ba da gudunmawa ma wannan tafiya. Kai yanzu malam baya, kuma wannan tafiya ba zai yi ta ko ba kuɗi ba. Inda malam ya zauna ya yi ragonta, da bai isa ya karantar wanda yake karantarwa. In muka ce za mu dogara a cikin wasu 'yan siyasa ko wasu gargaɗu, majalisar suna ta mutu. Za su yi amfani da dukiyarsu da wayansu su wargaza. Ko kuma wayanda masu karantarwa ne gaskiya wannan majalisun da ya suna da za su yi amfani da wata fuska su wargaza. Haka mu ji tsoron Allah, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa. Sai idan ka lura da al'amarin malam, ba furtawa ya yi ba, amma a aikace ya bar majalisun nan a hannun wayansu. Ne na zaɓe ko na siyasa. Wanda yake gabatar da su yana raye, muna roƙo mu yi haƙuri mu ci gaba da gabatar da su. Su kuma su dage da karatu. Malam ma ba haka ya fara ba. Ana yi ne ana ƙaruwa har ya zama haka. Kuma wallahi ni na gode wa Allah. Duk waɗanda na san su ba kusantar malam, mafiya yawancin su wallahi ba masu saboda malam ya karantar da ni wasu abubuwa guda biyu. Ya koya mana tambaya, ya koya mana ba da amsa. Wallahi ba zan manta ba, shekara wajen 10 ko 15, akwai daktoci sanannu wanda kowa ya san su. Wallahi da muka zauna da su a Saudi Arabia awa 4 muna tattaunawa da su akan rigimar taron ɗaurin aure, wallahi ba su ma san ni ba malami ba ne yadda aka tashi. Kowa ya da kashi.
Kayan ilmin kenan ai.
Malam ya koya mana tambaya, ya koya mana ba da.
Alhamdulillah.
Shi al'amarin addini kun ba wai mutunci ne ba, tsayawa akan gaskiya ne. In kana da gaskiya, duk wanda za ku tattauna da shi za ka
Insha Allah, insha Allah. Eh, za mu zo ta baya, bari mu ga. Na. A kai? Na. Amin.
Ina kira ga ɗan uwa da su tsoron Allah, sani cewa malam ya riga ya tafi. Waɗanda suke addini saboda malam su san malam ya tafi. Waɗanda suke addini saboda Allah su ci gaba da yi, Allah baya mutuwa. Wannan shi ne kira na. Abu na ƙarshe kuma, malam ya rubuta littattafai. Kuma a matsayin mu na ɗalibai muna so jagororin wannan majalisi su ya ƙoƙarin su da cewa littattafan malam suna sun fito. Sun shiga hannayen. Allah ya tabbatar da wannan aiki.
Amin, amin, amin. To, wala ya za mu dawo dawa in gaba.
Assalamu alaikum.
Na. Amin.
Jawo hankulan mutum game da wannan ci gaba da wannan da'awar.
Na.
Allah ya gafarta wa malam.
Amin.
A tsokaci ɗaya da zan yi shi ne, game
Nasihan da malam ya gaya wa Malam Kasimu Takoro akan waɗanda za su ci gaba da yaɗa wannan da'awa. Malam ya ce yana kwana da wannan abu, yana tashi da shi. Ya ce abin da yake damunsa shine kada bayansa a ce yau almajiran da za su ci gaba da wannan da'awar abun duniya ta sa a ci su. Wannan abu ya ce na kwana da shi, yana tashi shi, abin da ke damunsa. Cewa
Wai cewa yake yi abinda malam yake ya ce abin da yake damun shi bayansa shine ta to kan musu bayani.
Abin da ke so jawo hankali shi ne a game da wasiyan da malam ya barwa Malam Kasimu Hotoro, wanda ya zo nan ya gabatar da wannan wasiya. Cewa malam ya ce wasu shi abin da yake kwana da shi ke tashi shi ke damunsa shi ne kada bayan baya duniya a ce almajiransa a bisu suna faɗa kan abin duniya. Ya ce wani abu yana damunsa, yana ya sa mai kiran ke jan hankali ga ɗalibai wanda za su ci gaba da wannan karantarwa, don Allah su yi aka yi wannan amana ce. Alƙasin hoto shi ya sa mutum ya ce ɗaya daga cikin abin da ya dame shi zai zo gabata, kuma ya zo ya gabata a wannan. Kamata kuma za su tabbata wani abu.
Jazakallahu khairan. Da wani zamu da tukan malam. Salam.
Abin da zan fara jaddadawa kai, Allah ya san sa na ɗauki wannan abu, wannan ranar muke tunani. Sun jefe mu da kalma ɗaya, kuma in Allah yadda sai Allah ya tozarta su.
Insha Allah.
Sun ce malam yana da yankakken baya. In Allah ya yarda, karatuttukan malam kaɗai sun isa.
Abubakar da ya rasu, yayansa ne suka gaje shi. Sai na Umar, sai na Ali, duk yayansa ne suka gaje su. Haka in ka su suna maganar kakken baya, wato bai da ɗan da zai gaje shi a ilimi. To ta yaya ɗan ka zai gaje ka ilimi? Sai ilimi, sai karatu. Saboda haka wanda ya gaji manzon Allah a ilimin da jagorancin gaba da sai na Abubakar ne, kuma ba ɗansa ba ne. A gane ko? Barka da magana ba.
Dan Allah, dan girman Allah, magana akan sakin kwamiti da za su yi na maganar aikin karatuttukan malam. Don girman Allah, ka zo za ka zo ko kawo kujera ko wani abu ba. Duk wani abu da ka sani zan ba da gudunmawa wannan da awar ta ci gaba. Ta layi na, in ka san kanka, in ka san layinka, don girman Allah kawai tun daga yanzu na ɗauki aniya. Za mu kuma Allah zai taimake.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Alhamdulillah, kafin ka baka abin nan game da wannan magana malamin na farko, batun tattara karatukan malam ɗin nan. Tun malam yana da rai muka fara wannan magana. A dalilin da yasa ba mu fara ba, saboda na ɗaya muna yana buƙatar studio ne wanda za a samu abubuwa da yawa kamar su mixers, su computers, su menene. Da ke na biyu shine batun editing. Don saboda akwai karatun da aka yi, akwai waɗansu abubuwan da suke ciki waɗanda kila ba buƙatar su a yanzu. Kuma ba kowa ba ne zai iya maka wani editing ɗin yadda ya kamata. Ka gane ko? Shi ne shi ma ɗin ma a lokacin ya ce yana son duk karatuka, yanzu haka akwai karatuka sun kai buhu 2 na cassette a ɗakinsa ma kawai. Banda ina jin banda waɗanda nake da su. Akwai karatukan da muka yi ni da shi kurum wanda aka ba taɓa baza su ba. To irin waɗannan akwai waɗansu a yanzu, alal misali, aka kawo wata magana abun da ya faru a yanzu wanda ko ka faɗi shi bai da amfani, ka ba amfanin sa shi a ciki. To muna so ne mu tattace shi ya zamanto cewa duk karatun za mu sake. To ya zamanto cewa karatu ne wanda yake za a same shi ba wani abu da zai kawo shi a ciki, ba wani abu da zai kawo wani abun nan, an gane ko, matsala a ciki. Amma insha Allah idan muka tashi din za mu neme ka, Allah yadda, don kuna son kowa ya taimaka ta yadda za a yi wannan abu. Malam Abdullahi. Alaikum salam. Amin. Amin.
Akwai wani malami guda ɗaya ya ce an aiko shi cewar ya roƙa wa sauran malamai da malam ya saba da su, yana fatan su gafarta masa. To kuma za mu aike shi ya koma ya faɗa wa wanda ya aiko shi cewar dan malam ya ce shi ya ce alwala wal bara hauka ne, sai malam ya ce gyara tsayuwanka. Shi kenan, shi ne laifin da yake ganin an yi masa laifi, to su bari su je gaban Allah su shari'a mana. Ba sai an yanke duniya ba, ya bari su je gaban Allah su shari'a da shi. In dai dan ya ce gyara tsayuwanka ka ce alwala wal bara hauka ne, amma kai ka je ka aiko ka ce wai yana roƙon malamai. Amma da wannan ba zalunci ba ne.
Gaskiya ne. Malam Umar. Ina a ga Malam Umar.
Na Allah wannan ne da ta'aziyya ga ɗan uwa musulmi da kai.
Eh, ka dake ta saboda lokaci. Eh. Amin.
Allah gafarta mana. Sannan na biyu shine ci gaba da da'awa irin ta malam, Allah masa rahama. Shine irin da'awan da yake gaskiya, irin da'awa ce wanda irin ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sassauci. Wanda yake zai kawo mana shawari don sassautawa saboda malam ya rasu, kar mu tafi. Wanda zai kawo, sai dai in ya kawo mana gyara da Qur'ani, da nasu Qur'ani ko hadisi. Mun yi kuskure sai mu karɓa, za mu insha Allah. Musamman kuma shawari ku na ku malamai da kuke gaba, kuke kujeran malam, ina ba ku shawara lallai malam fa ya riƙe wani tauhidi wanda yake kaman garwashin wuta, kamar da ake cewa dama duk wanda ya riƙe tauhidi kuma ya riƙe karantarwa, ya ce zai yi da'awa irin ta, to fa kaman ya riƙe garwashin wuta ne, yana zai dinga kunansa.
Hadisi ne.
Kuma ku sani da za ku samu challenge, za ku samu matsala, to kar ku ji tsoro, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yu'aduna man adda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina radiyallahu anhu wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Jafar da Malam Albani da Malam Idris Abdulaziz, wallahi da awan sahabbai suka ɗauka na manzon kuma mu jagororin da malam ya bar ku, ko kuma ku tafi akan haka. Idan kuka yi sanyi ba, to fa makiya addinin musulunci da munafukai da kuma ƴan ƙungiya da kuma ƴan abin da rima shakira da ƴan siyasa za su alhamdulillah, shikenan mun gama da ku. Wallahi ba su gama da malam ba, ba su gama da ku kuma insha Allah.
Insha Allah.
Kuka riƙe wannan aya.
Insha Allah. Na malam. Alaikum salam.
Malam, muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mana.
Amin.
Akwai wata magana da kai ta cewa malam ya tafi. Akwai wasu da'awoyin malam da in aka samu jarabawa wanda za su bar su. Ɗaya daga cikin da'awoyin malam wanda ni na samu dama, duk sanda na zo masallacin nan na koma gida, ya tana tambaya na shi me mutumin ya faɗa. To na gano wata hutuba wata rana, ina ga hutuba ko ta biyu ƙarshe malam zai rasu ko ta uku. Da na ta tambaye ni, ta mun yau mai mutum ya faɗa. Ta ce gaskiya ina ga malam ya yi hutuba ta kwana. Billahi da zaka yi cikin zuciyata, domin a wannan rana ya taɓa kowane fanni. Sai na ɗaga hannu ba dama ne magana. Na ce malam ka isar. Na ce malam ka isar, saura mu a nan masallacin na faɗa. Na ce akwai wata magana da kake yawan faɗa akan maganar hoto. Na ce malam, idan za a zo masallacin nan, a cikin wanda suke zuwa masallaci ake kowa ya kawo wayarsa, ba zai fita ba in babu hoto a ciki. Na ce yau ba za a fita ba. Ya ce ƙwarai ma kuwa. Ni ma a wannan ranar ne wallahi ne na yadda ne samu nutsuwa kan cewa hoto abun haramun. Wannan juma'a ina zuwa gida ni duk wani hoto na kona shi. To wannan akan hoton nan ina so ƙara jawo mutane a hankali akan cewa hoto haramun ne. Mu yi iya ƙoƙarin mu, domin shi yake duk a cikin malamai ba wanda yake magana akan wannan hoto illa malam. Don Allah wannan na san za samu jarabawa malam baya nan a jefar da wannan abu. Gaskiya ina da wannan akan mutane ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ta aya guri dai, amma dai ga wani can a baya can. Kusan dole za su ba mutane dama su ɗan yi magana saboda wata wannan ana cikin yanayin ne, an gane ko? Na kai magana. Alaikum salam. Amin, amin.
Jagorantar mu akan abin da malam ya ɗora mu a kai na gaskiya. Abin da nake so faɗa ɗan uwa ɗaya, ana ta magana ba a ƙarfafa shi.
Kai magana me?
Ba a ƙarfafa shi akan wannan ba, ana ta magana. Kamar yadda aka faɗa, akwai littattafan malam guda biyu wanda na su ya rubuta su. Ɗan uwana ya fara faɗa lallai littattafan da aka fito da su. Daga cikin abin da mun zo masallacin nan an yi rasuwan da kwana 2. Wanda ya kawo mu shi ne wasu ne daga wani gari da suka zo ta'aziyya. Sun bi muka haɗu da su saboda mun san su muka gaisa. Sai suka ce mana daga ciki na san akwai malamai guda biyu ko malamai guda uku. Ina littafin malam? Za su tafi da shi garin Adamawa Suna so su je su ma su ci gaba da karantarwa. Saboda sun saurari kalmar da malam ne, kamar yana faɗan ɗabi'un karantarwarsa duka yana cikin littafin tarihi. Tsarin karantarwarsa kamar duka yana ciki. To su suna son su yaɗa abin da malam ya tafi a kai bisa ga irin kyakkyawan ƙarshe da ya yi. To su suna so su tafi akan wannan. Sai suka ce suna da buƙatar kyakkyawan tarihi. Aka ɗauko ni muka zo masallacin. Gaskiya da muka zo masallacin da na nema da a samu kofin wannan, ko da photocopy ne guda ɗaya su tafi da shi don su je su karanta. Amma Allah bai sa aka samu nasara. Gaskiyan magana yana da muhimmanci shi ma wannan ba da dama don yaɗa ayyukan alkhairin malam, kuma a nan da a fahimci malam. Kowa ya ji an sa a social media abin da malam ya zo da kai karya ga littafi saka cewa ya ba kai. Kaga shi wannan littafin zai riƙe ku ko kuma jagororin ku zai taimaka muku. Ta yadda zai taimaka muku shi da duk wata matsala da ta zo da a duba za a samu mafita a wannan majalisi. Yana da muhimmanci a ba da kulawa.
Na'am. Ana. Na, ana. Yawa. Bari, bari, sallah. Ba karsa ba ne?
Kamar yadda ka faɗa, kamar yadda a ya fara bayani shi ne an yi ta bayanin cewa to yaya da a yi, to kamar yadda kowa yake a nan majalisa, kowa zai iya taimakawa kamar yadda aka faɗa da kansa. Ba wani ɗan siyasa ne ko wani a waje da zo ya taimaka a kan wannan aiki. Lallai a cikin gida ne za a taimaka kuma kowa zai iya ƙoƙarinsa. Don wannan tana iya zama wa kowa daga cikin jariya wanda ya sa aka yaɗa abu, aka yaɗa abin da yake na kai.
Kamar da wannan malami ya faɗi wannan.
Muhimmanci abin da yake na wannan, ko malam kuma matsayin ku na jagororin mu, don Allah ku muhimmanci abin da yake na wannan. Don wallahi da yawa suna so su amfana da wannan karatuttuka ko rubutu da mai kawo tarihi da malam.
Ai.
Ni ɗaya ne daga cikin wanda nake gani zai mu amfani ƙwarai daga cikin littafin, har ma zan iya karantar da wasu abin da yake da cikin littafin. Don haka don Allah a ba mu wannan abu. Na ji ɗan kwana da yake gaba ya yi magana a farko, sai na ji ba ƙarfafa magana sosai ba, shi yasa na ce lallai ya kamata a ƙarfafa, yana da muhimmanci a gurin Allah ya sa.
Insha Allah. Insha Allah kai. Ta. Yawa, kada maimaita abin da aka riga aka faɗa, kada sake maimaitawa. Ina zuwa bari wannan. Alaikum salam.
Allah shi gafarta malam, Allah ya ji ka yi malam da farko. Ina da kalmomi guda uku waɗanda nake so na isar wa Na farko, ya zama a sa gaskiya a cikin zuciya.
Kai yawa suke da sauri.
Na biyu, a sa haƙuri. Na uku, a sa riƙon amana. Wayannan abubuwa guda uku, gaskiya, haƙuri, riƙon amana, insha Allah zai taimaka ma wannan da'awa.
Amin.
Allah ya zame mana jagora.
Amin. Jazakallahu khairan. Sai kudu karsa.
Assalamu alaikum. Allah gafarta malam. Kamar yadda al'amari ya saba faruwa, in ba a yi amfani da dama ba, akan samu matsala. Ni ina ba da shawari, tun da an yi maganan ana buƙatar studio ɗin nan domin a taskance karatuttukan malam. To ni ina ba da shawari daga wannan juma'an ne ya kamata a fitar da wani asusu na musamman domin mu samu mu mallaki wannan studio ɗin. Ta hanyar na farko, idan muka tashi neman taimako a nan wurin, don Allah irin tsarin da ake in an zo neman taimako wai a zaga asusu a samu 13,000, 14,000, don Allah mu canza wannan tsari. Idan kowa a cikin mu zai yi kudirin in Allah ya yarda in juma'ar da ya zo, wani zai zo da 500, wani zai zo da 1000, wallahi malam a takaitaccen lokaci kafin wata 6 nan insha Allah mun cimma al'amarin nan. Sai nan na biyu, muna da akawun na masallaci wanda duk wanda yake so ya taimaka, tun malam na raye malam yakan faɗa a akawun ɗin nan na masallaci, kuma a ciki ya fi so a tura kuɗi. Malam bai cika so a tura kuɗi ma wani ba, sai a tura malam Sagir ya san akawun ɗin nan, za a iya mammanna shi a cikin masallaci, wanda yake da niyan zai taimaka. Ina fatan muna fahimta. Shawari ne yake bayarwa, akawun ɗin mu ne na masallaci. Ina fatan muna fahimta. Sai a bayar da akawun ɗin na wanda yake da niyya ya taimaka fi sabilillah. Sai a fara wannan aiki. Ba abun da zai yi sai da kuɗi. Sannan wallahi duk inda ake so malaman nan su tsayi akan malam, Wallahi matuƙar ba su tashi sun yi sana'a ba, wallahi ba za su iya tsayuwa ba. Sai sun tashi sun yi sana'a, in noma ne su shiga, duk wani mun san malam ba yanda ba ya shiga inda da samu kuɗi. Ya yanka fili, ya yi noma, ya yi kiwo, shanun sallah nawa nawa malam yake sayarwa wasu a cikin Allah ya taimake mu.
Shawara.
Abin da yanzu za mu ɗauka kawai, malam, tun da fil naka ne harka na studio, Malam Suleiman na nan. Abin da yake mafi girma shine mu san da a sai kwamfuta kaza ne, wannan kaza ne. Yawan kuɗin kaza ne. Mun fasa ma ya saka da to ba don kuma zo a sa su wannan matsalar ita ne ainihin ciki da muka sa a gaba. A san ainihin kuɗin kayan aikin da muke buƙata. To da mun fasa ma kanmu wani 3,000 masallacin da aka bayar matsala.
Na fahimta. Aji wani a can ba, eh?
Kuma abubuwan da yake faruwa, shawarwari ne kuma wanda yake da su. Kamar yadda akwai a gwamnati, akwai shugabanni. A tura wa shugabanni kaza kaza kaza, tun da an faɗi cewa ga adadin da ake so. Kowa ya riga ya yi. Amma an bari wannan mutum da kowa wai yana faɗin kaza a yi kaza a yi kaza, wannan ba daidai ba ne. Magana gaskiya ya kamata a tsaya. Aka yi sallah lokacin da ke da asalin shawarwari wanda zai amfani a wani lokaci a yi guda. Malam Idris, abin da aka san shi shi ne action. Duk abin da aka yi a aikace, ba maganganu ba kawai. Ba ya kamata kuma mu yi don Allah ya gaskiya.
Na'am. Haka, jazakallahu khairan. Lokacin gaban ƙarshe ma bismillah. Alaikum salam. Allah Mustafa. Bismillah, bismillah. Allah dan saurara. Na'am. Amin. Amin.
Kamar yadda aka yi karɓar gaisuwa a nan, ban ba aka yi ta mana gaisuwa saboda sanin alaƙar mu da shi. Nakan ce masu ubana na Bauchi ya rasu. Da kuma Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa aljanna makoma a gare shi.
Amin.
Babu shakka malam ya bar isa da
Ana malamin daga lafiya yake. Lafiya. Kusa lafiya ko? Can Nasarawa. Ya taɓa zuwa kwanakin baya har ya ɗan gabatar da abun nan a nan. Saboda haka shi ne yake faɗa abun da suke samu a can.
A ɗan zaman da na yi da malam, na zo na zauna wata ɗaya a nan gidansa. Na fahimci yadda malam ya ba da'awa muhimmanci, ya ba ta muhimmanci fiye da abincin da zai ci. Lokacin da ya buɗe wancan kemis, ya je yana duba wata mun za mu jero da shi za mu dawo nan gida. Ƙarfe 12 da wani abin da bai ci abinci ba, kuma yana da ulcer. To da yake muna harkar magani, na ce malam kar ka cin abinci. Ma'ana yakan ba da'awa muhimmanci fiye da abincin da zai ci. Wannan alkhairai ne, lisana siddiƙi ne Allah kan sanya wa bayansa. Muna roƙon Allah ya yafe mishi.
Amin.
Sannan ga shawarwari masu muhimmanci da a iya sa tawada na zinare a rubuce su masu muhimmanci. To sai nake ganin malam ku samar da lokaci duk masu shawari masu kyau ina samu lokaci daban ba wannan ba lokacin juma'a ba. A zauna da sakatare da komi a rubuce su, sai a tace abin da ya kamata don ciyar da wannan da'awa gaba. Sai a yi shi gaba ɗaya a tattauna insha Allah.
To, masha Allah.
Abu na ƙarshe, istiqama da aka yi kira, ni ma ina ƙara ba da shawara istiqama ya uwa musulmi. Daga su manyan malaman har zuwa ƙananan ɗalibai, istiqama. Allah madaukin sarki da ya umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallam kan fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. A wata aya sai ya faɗi ladan masu istiqama ɗin. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
Mustaqam.
Wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Alhamdulillah da malamin ya zo rasuwa an dai ji abin da ya fita daga bakinsa. Istiqama sai Allah ya gadar mishi da abin da zai faɗa wanda zai tabbatar masa da rahamar Allah insha Allah. La nuzakki ala Allah ahada, amma tsakani da Allah malam ya bar misalin sidiki, Allah ya ji kanshi, ya ji kansa, ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya albarkaci bayansa.
Amin.
Da wanda ya bari Allah ka yaɗa ta. Allah kuma ka amfana da shi a cikin wato kabarinsa da wannan da'awa da sauran musulmi duniya baki ɗaya. Muna ƙara ta'aziyya gare ku, gare mu da kuma musulmi duniya baki ɗaya. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Daga Zaria insha Allah, Mustafa Umar Zaria insha Allah. Mazaunin lafiya kamar yadda malam.
Eh, mutumin Zaria ne amma na zauna lafiya. Eh, yana Federal Polytechnic ko? Ina jin ko Federal. Na'am, jazakallahu khairan. Ina jin za mu takaita saboda lokaci.
Kuma kamar yadda aka faɗa, duk wanda bai son ba da shawarwari zai iya zuwa ya same mu, ko ya samu Malam ya, ko ya samu Shehu Barau Ningi. Ina jin Shehu Barau Ningi shi da yake ɗan boko ne, aka har same shi ya riƙa rubutawa duk abin da aka kawo sai ya rubuta. An gane ko? A same shi da wannan shawarwari, ko ɗaya daga cikin da aka samu mu za mu iya faɗa masa cewa ga abin da aka kawo a rubuta. Game da neman taimako kuma da za a yi buɗe asusu ga wannan, zai zama to daban ne da taimakon da ake bayarwa na sayan mai na masallaci, don bai zama ɗaya ba. Kuma kada mu takaita mu ce mutane sai sun ba da kaza, saboda a ƙarfin kowa daban-daban ne. Wani kila ya zo shi yana so ya ɗan ba da naira 200 sa ne, yana so ya ba da sadaka. Ka ce mai sai ya kawo 1000, zai wuya kuma ya samu wannan. An gane ko? Saboda kada ita shi sadaka ba ta kaɗan, ba ta yawa. An gane ko? Saboda haka wannan daban, za a buɗe asusu na yin studio ɗin daban. An gane ko? Kuma wanda za mu yi haɗa shi da batun, duk da studio za a haɗa shi da batun buga littattafan malam ɗin. Ya zama tare za su tafi, don saboda littattafan da karatukan duka buɗe suke tafiya a kai. An gane ko? Insha Allah za mu yi wannan, kuma za mu ƙoƙarin raya wannan abubuwa. Kaji shi kenan ko? Shi a bari sai wata juma'ar, kai haƙuri. Kai haƙuri. In dai ba minti 1 za mu baka tak ba. Eh, ka faɗa to, a wurin, sa wurin. Alaikum salam. Amin.
Komai da komai na kuma abin da yake ba mu yake ba da shawara da farko, lallai an samu jarrabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarahum. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma
Ai, ka ɗan gaggauta saboda muna lokaci. Amin, amin. Amin. Jazakallahu khairan. Assalamu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، إن الله تبارك وتعالى خلق الجن والإنس ليبتليهم ويختبرهم، ويتبين المؤمن من الكافر. قال تعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وأغلب الخلق في غفلة عن هذا، وقليل من يفطن أنه مبتلى حال الصحة والمرض والغنى والفقر وإلى غير هذه الأحوال. فالعبد يعيش في ابتلاء دائم في سائر أوقاته وأحواله من ضراء أو سراء أو طاعة أو معصية. فالمطلوب منه أن يصبر، يصبر في الضراء ويشكر في السراء، ويجتهد في الطاعة ويحمد الله عندها ويستمر عليها ويزيد فيها، ويجتنب المعاصي ويسارع إلى التوبة ويندم ويعزم على عدم العودة إليها مع الحرص على استبدالها بطاعة. قال صلى الله عليه وسلم: اتبع السيئة الحسنة تمحها. والمؤمنون يبتلون بقدر درجاتهم، كما جاء في الحديث: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم في رواية أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله القائل: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. والصلاة والسلام على الداعي إلى ربه على بصيرة وعلى آله وصحبه الخير من العلماء والدعاة السائرين على هديه وطريقته. أيها الإخوة، من رفق الرحمن وإحسانه على عباده المؤمنين أن أرشدهم إلى وسائل الفرج والمخرج من الفتن والبلايا في آيات كثيرة من القرآن الكريم، منها: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال جل وعلا: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. إذن فالمطلوب من المؤمن الصبر في الضراء والشكر في السراء، كما حصل الحديث عن صهيب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إذا أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإذا أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم.
Ina jacket.